Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby kashi na biyu. Yana zaune gefen ƙaramin gadon Sana ɗin da irin abin wasan yaron nan a hannunsa. Yana karkaɗa mata shi sai ko ɓalɓala dariya take. Shi kuma hakan na ƙara masa ƙaimi. Daidai lokacin Mamama ta shigo tana faɗin, "Arman." "Na'am Mamama, gani nan. Baby nake wa wasa." Murmushi dai ta ce, "Ai na gani Arman, to sai ka ɗauke ta ka kai wa antinka." Kishiyarta maman Khalid kenan, yaron da ta zo da shi gidan. Ɓata rai yayi kafin ya ce, "Mamama tana jin daɗin wasan fa, kar a saka ta kuka." "A'a kaga, babu wanda zai saka ta kuka, antin ce fa kawai." Da hanzari ya miƙe yana faɗin, "Yauwa, dama bana so Khalid ɗin nan ya ta, kullum ya ɗauke ta sai ta yi kuka." Girgiza kai mama mata, "Arman, banda rigimar ka, ita Sana ina ta san waye ma ya ɗauke ta, balantana ta masa ƙiuya. Bai ma ji ta ba dan har ya ɗauki Sana ɗin ya fice da ita." Bin ta da kallo tana kana ta miƙe ita ma ta fito. A gefe ta same shi kusa da anti da ke ɗauke da Sana a hannu, da alama jira yake ta kalle ta, shi kuma ya karɓi abarsa su koma. A yakan ko minti ɗaya ba ta yi a hannunta ba ta miƙa masa tana faɗin, "Gata." Da sauri ya karɓa yana barin wajen. Antin ta juyo da kallonta kan Mamama ta ce, "Ashe kuma abin da ya faru kenan, to Allah ya ji rai." "Amin," Mamama ta faɗa tana mamakin ƙarfin hali irin na antin. Lokacin da ƙanwarta ta rasu ba ta nan, amma wata ɗaya da rasuwarta ta dawo. Sai dai yau Sana ta kusa wata 3, sai yanzu za ta zo mata gaisuwa har da neman iri na ganin yar da marigayiyar ta bari. Bayan gaba ɗaya facalolinta duk sai da suka je mata gaisuwa har can gidan ƙanwar tata. Bata ƙara mintuna 5 ba ta tashi tana faɗin, "To Allah ya ji rai ya raya abin da aka bari. Na bar Khalid shi kaɗai, bari in wuce." Mama ta ce, "To an gode." Tana nan zaune ta ga fitowar Arman ɗauke da Sana wadda a yanzu ya sako mata rigar sanyi. Kallonsa ta kafin ta ce, "Ina kuma zaka je?" "Wajen Baffa zan je, yau ba su gaisa da bebi ba." Mesa dai da kallo tana cewa, "To ka gaida Baffa." "To," ya ce yana ficewa daga ɓangaren nasu zuwa ɓangaren former Brigadier General Arab, tsoho mai ran ƙarfi. Ya same shi a kishingiɗe kamar ko da yaushe da jarida a hannunsa yana karantawa. Mazan jiya kenan, har yanzu akwai ido. Ya karasa ya zauna yana faɗin, "Baffa, ga bebi yau bata zo kun gaisa ba." Murmushi ya wanzu akan kyakkyawar fuskar tsohon yana ajiye jaridar hannunsa ya karɓi Sana yana faɗin, "A lallai abokina, hala dai yau kai ka shirya amaryar tawa, dan na ga tafi kullun kyau." Dariya Arman yayi yana faɗin, "Eh Baffa, ni ne ai, dama na fi mama iyawa." Haka suka ci gaba da hirar da dama sun saba kafin suka koma ɓangaren su. A hanya suka haɗu da Abba ƙanin Daɗi yana shirin fitowa shi da Sauban. Abba ya ce, "A'a Arman, Sana ce a hannunka?" Ya ce, "Eh Abba, daga wajen Baffa muke." "To ka daina fitowa da ita a cikin sanyin nan saboda kar sanyi ya kama ta, kaji ko?" Yayin maganar yana karɓar ta. Arman ya ce, "To Abba." Sauban ya ce, "Abba, ni ma ka bani Sana ɗin in ɗauke ta." "A'a ka ga mu wuce, kaga sauri nake, kar ka makarar da ni," Abba ya faɗa kafin ya juyo yana kallon Arman. "Maza je ka kai Sana gida ka zo mu wuce masallaci." Karɓar ta yana faɗin, "To." Tun da zai ke ta faman lashin ta ƙi yin shiru. Ya bata madara ta ki karɓa, ya jijjiga ta amma duk a banza. Mama ta ƙaraso ɗakin da sauri don idar da sallar take nan ta jiyo kukan Sana ɗin. Da sauri ta ƙaraso tana karɓar ta. "Lafiya kuwa Arman, me ya same ta?" Cikin yanayi kamar yana shirin kuka ya ce, "Ni ma ban sani ba. Tun da kawai ta na ga tana kuka kuma ta ƙi yin shiru." Dudduba ta mamaman tai ko wani abin da ya cije ta, amma bata ga komai ba ko wata matsa ko wata alama. Sai da ta ga kamar yarinyar tana kai hannunta saitin kunnenta, ta janye hannun, amma sai ta ga ta sake mayar da hannun tana ƙara sautin kukan nata. Cikin tashin hankali ta fito daga ɗakin, sai dai Daɗi baya nan. Hakan ne ya saka ta ɗaukar mayafin da ta hau mota suka wuce asibiti ita da Arman. Ta tashin farko aka karɓe su ana dudduba yarinyar. Mintuna wajen 20 kafin wani dokta ya ce da ita ta biyo shi ofis. Kai tsaye ta shiga ta jaji kujerar ta zauna. Arman na gefe yana kallon su. Daktan ya zara gilas ɗinsa sannan ya ce, "Hajiya, dama yarinyar taki tunda kika haife ta tana da ƙarancin jini ne?" Kallon sa take sosai da alamar tambaya don san bata fahimci zancen nasa inda ya dosa ba. Jin bata bashi amsa ba ya sanya shi faɗin, "Oh sorry Hajiya, na manta, ashe fa baby ce, na san ba yanzu za ku gane ko tana ji ko ba ta ji ba. To yanzu dai bayani ɗaya shine Hajiya, yarinyar ki tana da ƙarancin ji ne, kuma dan ta yi ciwon kunne ba wata damuwa ba ne, saboda zai iya dinga tasar mata a kowane irin lokaci ne. Amma yanzu za mu san yadda za a yi insha Allahu kafin babban likitan ya zo, in ya so sai ya faɗi abin da za a yi din." Gaba ɗaya mama ta kasa cewa komai, jin wai Sana tana da ƙarancin ji kenan kurma ce.
Ko me wanda likitan yake so ya faɗa mata. Magunguna ya rubuta mata ba tare da ta ce masa komai ba. Ta fito ta wuce famasi ta karɓi magungunan, sannan suka wuce gida. Shi dai Arman bai fahimci komai ba, ya dai ga bebin tasa ta yi shiru. Ita dai Mamama bin Sana kawai take da kallo, har wasu hawaye ta ji suna zubo mata. Cikin sauri ta goge su kafin ta dudduba magungunan Sana sannan ta saka mata na shafawa a kunnen, ta bata na sha, tana ta yamutsa fuska. Arman da ba shi ke sha ba, shi ma sai yamutsa fuskar yake. Tana gama bata ya ɗauke ta ya je ya kwantar da ita. Gaba ɗaya jin jikinta take babu ƙwari, ta kasa yin komai. Tunanin Sana ɗin ya cika mata zuciya da ruhi. Yanzu ƙaramarta da ita ba ta da lafiyar kunne. Ya salam, ta faɗa tana dafa kanta. Daidai lokacin da Umma matar baba kanin su Daɗi da Abba kenan da sallama ta shigo ɗakin, ganin ta ya sanya mama daga idon tana faɗin, "Umman Amra, sannu da shigowa." "Yau sannu dai maman Arman. Dama shigowa ne na ji na ga ɗazu kin fita cikin sauri kamar babu lafiya, kuma yanzu kin dawo ma kamar babu lafiya." Jinjina kai mamaman ta kafin ta ce, "Wallahi Umman Amra, kin ga yarinyar nan ce take ta kuka tun ɗazu, shine na kai ta asibiti suke tabbatar mana da cewa tana da ƙarancin ji, shi yasa yau da ciwon kunnen ta tashi." "Ya salam, ya salam," Umman ta faɗa tana maimaitawa. "Ayya, Allah mai yadda ya so da bawansa, Allah ya bata lafiya. Dan Allah ki daina damun kanki, kin ji? Insha Allah idan da rabon warkewa kin ga ai za ta warke." Mama ta ce, "Haka ne, insha Allahu." Dan suka ci gaba da hira, dan dama da tasu ta zo ɗaya cikin matan gidan kansu a haɗe yake, yayin da anti kishiyar mamama da maman matar da mama matar Abba kansu a haɗe yake, kuma su ne masu baƙin hali a cikin gidan. Dawowarsa kenan daga makaranta ya shigo ɗakin yana kiran "Baby, baby" da ƙarfi, sakamakon ɗaga muryar da yake tana iya jiyo shi. Aiko ta fara zillo kan keken zaman da take, da hanzari ya ƙaraso yana rungume ta. "Baby, na dawo." Sai dariyan take ita ma tana kallon sa cikin gwarancinta ita ma ta ce, "Bibi." Ranar murna kamar zai yi mi har rawa sai da yau Sana ta yi magana. Yana nan yana murnarsa ya jiyo muryar Sauban daga falo. Ɗaukar Sana ya suka fito. Ganin ta ya sanya Sauban ɗin ƙarasuwa yana cewa, "Arman, kawo ta na ɗauke ta na kai ta su yi wasa da Afra." Ta baki Arman ɗin yayi kamar wani babba. "A'a Sauban, in dai kana so su yi wasa ka je ka ɗauko Afran ka kawo ta nan sai su yi wasan." "Shikenan, to bari in ɗauko ta. Har Amran baba ma zan ɗauko sai su yi ta wasan tare." Shi dai Arman bai ce masa komai ba ya fice. Aiko sai gashi ya kawo su duk akan kekunan wasu zaman su, dan duk za su yi sa'anni, sai dai wannan ta ba wannan wata ko watanni, amma dai duk sun girmi Sana. Haka suka haɗa su kuwa suka yi ta wasan su. Sauban da Arman suna kallon su suna dariya in sun yi abin dariya. Suna haka Sauban ya jiyo muryar mamansu daga falo tana faɗin, "Sauban, rashin kirkin naka har ya kai ka fito min da yarinya a cikin sanyin nan? To miƙo min a bata, ni ba shashasha bace ba." A sukwane ya janye keken da Afra ke kai ya fita ya kai wa maman ita. Kana ya dawo Arman ya ce, "To ka ɗauki Amran ita ma ka kai ta gidansu mana, dan shi kam Allah ma ya gani ya gaji da wasan, ya fi so su biyu abinsu." Haka Sauban ya ɗauki Amran ita ma ya kai ta ɓangaren su kafin ya wuce nasu. Kwanaki suka ci gaba da garawa, satuka na shuɗewa, suka haɗu suka ba da shekaru 3. Shaƙuwa mai tsanani na sake shiga tsakanin Arman da Sana. Yanzu haka in dai zaka mata magana da ƙarfi za ta ji abin da kake faɗa, amma in dai a hankali kai kamar yadda za ka yi da mutum mai normal kunne ba za ta ji ba, sai dai kawai ta kalle ka. Ta fara zuwa Islamiyya tana fahimtar karatun sosai, duba da yanayin karatun Islamiyya ana yin sa ne da ƙarfi. Ga ta akwai ƙwaƙwalwa, ana yi musu karatu za ta zo tana biya wa Arman ko mama ko dadinta. "Baby, baby," ta faɗa da ƙarfi yanda ta san za ta ji ta. Da sauri ya ƙaraso yana faɗin, "Baby, gashi fa na siyo miki sweet ɗin. Me kace?" Ta faɗa cikin muryarta na mai koyo. Ya ce, "Eh, na siyo miki sweet ɗin." Kallon bakinsa kawai take, hakan yasa ta gane abin da yake faɗa, duk da ma sai da ya ɗaga murya. Ta ce, "To ina sweet ɗin?" Ya ce, "Oya, close your eyes," ya faɗa yana kulle idanunsa. Ganin hakan ya sanya ta rufewa. Shi kam ya miƙo hannunsa ya ɗauko hannunta ya ɗura mata akan hannun. Ta buɗe ido tana kallon sweet ɗin, ta buɗe ido tana buɗe baki. Duk wani wayo da surutunsa ta ɗauko shi. Ta ce, "Baby, duka?" Ya ce, "Yes baby." Rungume shi tai tana faɗin, "Kuma ba zan san wa Amra da Afra ba, amma zan ba wa mamama." Ta fara tana ficewa daga ɗakin. A falo ta sami mamama da Daddy, ta ƙarasa wajen daɗin ta gudu ta ce, "Daddy, kaga baby ya siyo mini." "A yar gidan baby, mu gani," Daddy ya faɗa yana karɓar sweet ɗin. Ita kuwa sai dariya take. Mamama ta ce, "Daddyn Arman, ba ni sweet ɗin nan, yaron na hana shi siyowa Sana kayan zaki haka amma ya ƙi ji." Daddy ya ce, "A ki barta, in kika yi haka za ta ji daɗi ba, ki barta a hankali za ta daina shan zaki," ya faɗa yana kallon Sana da ta yi raurau da ido haɗa.
Haɗe da taɓa baki, ba dan taso ba haka ta ƙyale ta. Shi kam Daddy ya miƙa mata sweet ɗin yana kallon ta, ita kuma sai ta kalle shi ta ba da hankalinta sosai dan so take ta fahimci abin da zai faɗa mata ɗin. Ya ce, "Je ki ɗaki." Da gudu ko ta kwasa suka bi ta da kallo. Daddy ya ce, "Rahama, so nake in saka yarinyar nan a makaranta, amma kuma ga yanayin lalurar ta, ya kike ganin za a yi?" Mama ta ce, "Ni ma tunanin da nake kenan, tunda dai karatun boko daban da na islamiyya." Jinjina kai Daddy ya kafin ya ce, "Kina bata maganin kuwa?" Mama ta ce, "Eh, ina bata, kawai dai Allah ne bai yi za ta dinga ji sosai din ba har yanzu." Cikin nuna amincewa da zancen ta ya ce, "Haka ne, amma akwai wata shawara da na yanke dama, next week in Allah ya kai mu zan je Los Angeles. To insha Allah ki shirya sai mu je a duba kunnenta, inda rabon warkewa sai ki ga an dace." Ba ƙaramin daɗi mama ta ji ba, dan tana matuƙar jin daɗin yadda yake nuna tsantsar kulawa game da Sana ɗin, ba za ka taɓa cewa ba shi ya haife ta ba. Cikin sati ɗaya tsaf suka gama shirin zuwa Los Angeles. A wata safiya suka tashi zuwa can su biyu suka tafi, bayan kukan da Arman ya sha kan zai bi su, amma saboda makaranta ya sa ba su tafi da shi ba. Dab da magriba suka isa ƙasar mai cike da sanyi, don haka da rigunan sanyin suka tafi kai tsaye gidan da za su sauka. Suka wuce gidan wani abokin Daddy mai suna Dr. Stephen. Dama in dai Daddy ya zo a nan yake sauka, amma shi abokin nasa baya gidan yanzu haka, shi ya ba su gidan. Ranar hutawa kawai suka yi. Washe gari kuwa Sana ta dinga musu kuka akan rashin ganin baby, sai da suka yi video call ta gan shi sannan ta sarara musu. Wajen 12 suka isa hospital. Har kai tsaye hospital din kai tsaye Dr. Stephen ya kira su a waya ya shigar da su ciki. Ba a ɗauki wani lokaci ba aka shiga da Sana ɗakin bincike. Suna nan zaune a harabar hospital ɗin, kowannensu da addu'a yake cikin zuciyarsa tare da fatan dacewa. Daga can Dr. Stephen ɗin ya buƙaci ganin Daddy. Suka koma ɗakin bincike tunda shi ma doctor ne. Dr. Stephen ya ce, "Doctor, yarinyar nan za a iya mata aiki, sannan kuma in Allah ya yarda sai ka ga in ta warke, amma sai dai yanzu shekarun da sun yi kankanta, na san kai ma ka san hakan." Daddy ya ce, "Ƙwarai dakta, ni ma na ɗauka zan sami wata mafitar ne ba sai an kai ga aikin ba, amma tunda haka ne, in dai akwai wani taimakon da zaka mana muna da buƙatar sa, tunda kaga yarinyar yanzu haka ina so in saka ta ne a makaranta, so kaga ba lallai ta dinga fahimta sosai ba yanayin da take ciki." Jinjina kai Stephen yayi, sannan cikin tabbatar da zancen sa ya ce, "Doctor, akwai taimakon da zan mata kafin lokacin da za a iya mata aikin ya zo." Cikin farin ciki Daddy ya ce, "Doctor, wani taimako ne wannan?" "Hearing aid," Stephen ya faɗa yana murmushi. "Wow doctor, ka san na manta da wannan, ai da tuni an nemi wannan mafitar." Dariya Stephen ya ce, "Ai ni ma na san mantawa kai, so yanzu za ku tafi da shi, sannan sai a kula da shi tunda yarinya ce." Ba ƙaramin godiya Daddy ya yi wa Stephen ba ya baro wajensa. Ko sati ɗaya ba su yi a ƙasar ba, shi ma kuma Daddy ya gama abin da zai yi, suka kamo hanyar dawowa Kano. Bayan sun taho da hearing aid din, amma ba su fara mata amfani da shi ba tukunna. Gaba ɗaya Sana ta koma wani silent da ita, san ba ta son yin magana, sai dai ta yi shiru tana tunani. Ranar da suka koma da magrib ne, don haka duk 'yan gidan suna nan. Lokacin da suka shiga gidan yayi daidai da fitowar baban Amra da abban Sauban har da Baffa za su je masallaci. Bayan su sojoji ne wajen guda biyar masu tsaron Baffan. Cikin farin ciki dukka suka tarbe su da tare da fatan an dace sosai. Fara'ar Daddy ta karu, hakan ya nuna musu an dace din kenan. Na yake sanar da su yadda abin ya kasance, su ma sun ji daɗi sosai kuma sun nuna farin cikin su akai. Babba ya ce, "O ni yanzu wannan jaririyar yar za a makalawa hearing aid, kai Allah dai ya kyauta ya kare ya kare mu da lafiya." Dukka suka amsa da amin. Sannan Daddy ya bi sahunsu suka nufi masallaci. A hankali ta tura ƙofar shiga ɗakin, jinta a rufe sanya ta ɗauko makulli ta buɗe, hannunta riƙe da na Sana da ai tun kafin su ƙarasa shiga Arman ya jiyo muryarsu, don suna zaune a bayan harabar gidan shi da Sauban suna alwala. Da gudu ya ƙarasa ɗakin yana faɗin, "Baby." Jin muryarsa ya sanya ta juyewa ita ma da gudu ta ƙaraso, ita ma tana faɗin, "Baby." Rungume juna suka yi, Arman yana cewa, "Baby, yanzu kina ji na ko na yi magana a hankali?" Turo baki tai kamar za ta yi kuka don bata ji abin da ya ce ba. Ta ce, "Baby, shine ka tafi ko?" Ya ce, "A'a fa baby, ke ce kika tafi kuka bar ni ni kadai ke da su Daddy, ni fa babu inda na je, ina nan a gida kullum." Kallon sa kawai take ba tare da ta ce uffan ba. Ranar kuwa kafin kowannen su yi bacci sai da suka daɗe su da ta surutai, tana ba shi labari, duk da wani abin ba ganewa yake ba, amma jin da yake yana ta dariya. Shi dai sai da mama ta zo ta kora shi sannan ya tafi. Kana ta gyara masa na gado ta kwanta, sannan ta koma ɗakinta. Washe gari daga safe ƙarfe 7 mama ta yi mata wanka, ta shirya ta cikin doguwar riga, ta mata packing ɗin gashinta, sannan ta janyo hearing aid care kit ɗin da ke cikin wardrobe ɗinta ta ciro shi. Binta da kallo kawai Sana take ba tare da ta ce komai ba. A hankali ta kama kunnen Sana ɗin ta saita ga inda ake sakawa, ta duba wanda Aka yi marking nasa da red color, sannan ta saka shi a kunnen dama, ɗayan kuma mai blue a jiki ta saka shi a kunnen hagu. Sannan ta ce cikin taushi, "Sana." Ai da sauri ta matsa baya tana faɗin, "Mamama, da ƙarfi fa kika yi magana." Murmushi mamama ta yi tana hamdala ga Allah, sannan ta ce, sannan ta yi ƙasa da muryarta, dan dole sai an dinga mata magana a hankali kafin ta saba.